Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zubar akan wannan haukan da kika yi da na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta, Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ka san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka.
Saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG Yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Jigona, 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 jigona. Farin ciki na silar yaya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana. Kisan damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin kuna. Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Ko ta saka kai kawo da nazari gun wanda ka zaɓa. Na rasa ya zan yi har na furta soyayya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Bismillah, ga gun zama.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Kamar na so in gane ki.
Eh, sunana Salma Kabir, ɗaya daga cikin ɗaliban mijinki.
Allah sarki. To sannu da zuwa, bari in kawo miki lemo da ruwa ki sha.
A'a, ki bar shi ma. Idan ina so sai in je in ɗauka.
Tashi kenan.
Na zo ne in taya ki aikace-aikacen gida. Da me zan fara?
Me yasa?
Saboda ina so in samu ladanki.
Ki bar shi, ba dan na raina ba, shi yake yi idan ya dawo, kuma baya son kowa ya taya shi.
Wani aikin namu ne fa na mata, shi yasa na ga dacewar in zo in taya ki.
Ki bar shi kawai, na gode. Ba na son in ɓata mishi rai ko in yi abin da zuciyar shi zai so su.
Hakan ko ya burge ni. Ni zan tafi, amma dai zan dawo anjima.
To Allah ya tsare, a dawo lafiya.
Salma, ya baki shiga ciki ba?
Wallahi bana jin shiga ne yau.
Saboda me?
Wallahi kaina ne yake ɗan yi min ciwo.
Ikon Allah.
Kuma sannan ma ina ma da wani uzuri muhimmi, shi yasa.
Amma dai na san kin sha magani ko?
Na sha, sai dai har yanzu bai daina min ciwon ba fa.
To Allah ya sauƙe.
Amin dai. Ni zan tafi, sai kuma Allah ya kai mu.
Amma mutumin ki fa an jima kaɗan zai shigo, muna da darasin sa yau.
Zan je gida ne na huta. Sakina, da Allah ki sa sunana.
To amma na kasa gane dalilin ki na zuwa makarantar nan.
Mai ɗaki shi ya san ai inda yake masa yoyo, uwar tambaya.
Gaskiya ne. Abun fa akwai mamaki.
Kin ga, kuma fatan alkhairi kawai. Ni na tafi.
Zuciya ta kan rasa nutsuwa da zarar so ta karɓa.
Gaskiya akwai abin da yake damun Salma. Ko dai da gaske tana son Malam Aiman ne? To amma in dai haka ne kan.
Zuciya ta kan rasa
To amma in dai da gaske ne tana son Malam Aiman, kai, ba ma zai yiwu ba. Abin mamaki. Salma Kabir samarin arziki ma ya suka ƙare da ita, balantana malamin addini. Kai! Da ayar tambaya.
Jigona, jigona, jigona,
Na miki 'yar siyayya ne? Ina fata za ki karɓa.
A'a, ki haƙuri, ba zan karɓa ba, ba don na raina ba.
Saboda me?
Saboda ya hana na karɓa.
Ya sayyadin?
Ina da wani sama da shi ne? Ba ni da kamarsa, ba ni da madadinsa. Shi ne jigona, kuma shi ne farin cikina, shi ne rayuwata, shi ne dariyata, kuma shi ne kukana. Shi ne tunanina, kuma shi ne kewata, shi ne hirata, sannan shi ne ginshiƙina. Ya so ni a lokacin ƙuruciyata da kuma lafiyata. Ya nuna soyayyarsa kamar ni kaɗai ce mace a duniya. Ya tausaya min a lokacin lalurata. Ya zauna da ni babu hantara, babu ƙyama, babu sawa, babu ɗaure fuska. Ya ɗauke min dukkanin wahalata ya ɗora a kansa. Mutumin da ke hana idonsa bacci ya nema min sauƙi a gurin Ubangiji. Ta yaya zan saka mishi? Ta yaya zan bijire umarnin shi? Kuma ta yaya zan juya masa baya? Ba zan iya ba. Na tabbata idan na yi haka, Allah da mala'ikunsa za su la'ance ni. Zan lalace a duniya gaba ɗaya.
Tabbas na daɗe ina jin labarin soyayya a duniyar ƙauna, amma mafi girman sadaukarwa da na gani, kun rayu da junanku a bisa amana, kun kyautata wa junanku a bisa karamci, kun riƙe sirrinku a bisa mutunci. Ina fata wannan soyayya ta ɗore, ina fata wannan ƙauna ta ci gaba da ninkuwa har abada, abadan abada.
Masoyina ne kaɗai zai min wannan addu'a. Na gode da ƙauna ba don wani dalili ba.
Ba zan takura miki sai kin karɓi abin da na kawo miki ba, saboda ni karan kaina ba zan so dangantakarki da mai gidanki ta samu tangarɗa ba. Zan tafi.
Na gode, Allah ya tsare.
Amin. Amma zan yi wani roƙo a gare ki.
Ina jinki.
Ina so zuwa na gidan nan ya zamo sirri tsakanin ni da ke.
Saboda me?
Saboda ba na so ya Sayyadi ya sani.
Ban yi miki wannan alkawarin ba. Babu wani sirri da nake ɓoye mishi a rayuwata. Don haka ba zan soma munafurtar shi a kanki ba, ki haƙuri.
Kina da gaskiya. Ba zan ga laifinki ba. Kuma ba zan ji haushinki ba. Wannan ita ce asalin soyayya. Duk inda aka juya ki, fuska ɗaya ce. Sai an jima.
Jigona, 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 jigona.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. A'a. Suhaib.
Hajiya, barka da gida.
Yawwa, barka ka dai ɗana. Ya gida, ya su Hajiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. A'a. Shiga daga ciki mana.
Hajiya, ba zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne na ganta. Tana ina?
Bata dawo ba, amma na san tana gab da dawowa don tana hanya.
Ba zan iya jiran ta har sai ta dawo ba, kawai zan bi ta makarantar.
In kuka yi saɓani fa?
Hajiya, a jikina ina jin ba za mu yi saɓani ba.
To shikenan. Kaga ga ta nan ma ta shigo. Masha Allah.
Mai kawo ni ba babba. Jigona, jigona, jigona,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa.
Bismillah. Alamu sun nuna cewa yau mun yi baƙi a gidan nan.
Ƙwarai kuwa.
Su wa muka samu?
Ɗalibar ka ce.
Wa kenan?
Ɗaya daga cikin ɗaliban da suka zo suka gaishe ni.
Na gane ta. Salma ce. Domin na san ita kaɗai ce za ta iya miki wannan zuwa.
Ƙwarai kuwa, ta faɗa min sunanta Salma.
Na sani ai.
Amma me yasa kace ita kaɗai ce za ta min wannan zuwan?
Na san ta ne ita irin tana da shegen naci musamman akan abubuwan da suka shafe ni. A eh.
Na yadda da kai, bayan bana buƙatar wani abu a gare ka. Yau ni ce zan fahimce ka a ɗawainiya da hidima, me kake so a kawo maka?
Ba zai yiwu ba. Ni ne wanda zan yi hidimata, aikina ne ko ban gajiya ba. Da haka zan ci gaba.
Ka bar ni don Allah.
Kin raina na ƙoƙarin ne?
Kai haƙuri, ai kuskure ne furta wannan kalma a gare ni. Ka yafe min.
Aisha Labiba, kin ɗauka ni sakare ne da zan bari har na yi fushi da ke? A'a, babu wannan gurbin a zuciyata da zan ba da wata ƙofa wai har ki min wani laifi. A'a, ni fa kin manta san ki fa kaɗai shi na iya. Ba ni da komai, ba ni da wani aiki bayan soyayyar ki. Labiba. Gashi ba ta kallo na.
Ya akai?
Ke nake jira ki da mu tattauna.
Ya kamata ka tsaida wannan wasan naka saboda ba zan taɓa canza magana ta akan ka ba.
Ba zai yiwu ba, ni zaki aura, baki da wani masoyi sai ni.
Ba zan aure ka ba saboda wannan tabbaci na ne.
Salma!
Hajiya, ki banni na faɗa masa. Ba zan aure shi ba sai dai ya auri gawata.
Mene miki? Ashe da man soyayya takan zama laifi? Ashe ƙurewar san da na miki shine laifi na a gare ki? Haba Salma, ki tausaya min mana.
Shi yasa na faɗa maka gaskiya tun kan tafiya ta nisa, kar ka ce na yaudare ka.
Gaskiya wannan ita ce gaskiyar da kike ikirarin kin faɗa min? Ba zan fasa niyyata a kanki ba. Kuma aure idan kika ba ɗaura ba, sai idan ba na raye. Hajiya, ki sa baki a maganar nan dan Allah.
Baka daraja na a matsayin sirkanka. Ta yaya zan baka auren 'yata?
Hajiya, da kanki kike korata?
Ba koranka nake ba. Ina so ka sani daraja jinin jiki ne. Ba a sayan sa da silalla. Biyayya kaɗai yake samar da wani matsayin, ba cancanta ba. Idan ka gane abin da nake nufi, ya kamata ka gyara. Ka gyara halakanka da Salma, wataƙila ka iya samun aurenta a wajena.
Idan kana son dacewa, to ka nemi daidai kai. Idan kuma ka tsaya, to za ka yi nadama.
Salma! Ina so ki shirya aurena ni da ke a wannan watan. Zan turo magabata na a sanya rana tare da hajiyar taki. Ko kuna so ko ba ka so, zan turo magabata kuma sai an yi.
Abokina, idan fa hankali ya ɓata, hankali ake sa waye nemo shi. Haba, ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi mana.
Ai tun da raina ya ɓaci, ina mai tabbatar ma ran kowa sai ya ɓaci, sai ya yi ɓacin da bai taɓa yi ba.
Me kake nufi?
Ba zan iya lallaɓa ta ba, saboda ba za ta lallaɓa ba.
Kana nufin cewar ba za ka iya lallaɓawa ka samu zuciyar Salma ba har sai ka yi mata tilas?
Don haka zan yi duk mai yiwuwa don tabbatar da Salma ta zama tawa. Ka bar na ci gaba da gwada sa'a ta haka. Ina ji a jikina zan yi nasara ko da amincewa ko babu amincewa.
Me kake nufi?
Hajiya ta min alƙawarin samun duk abin da nake so. Saboda haka ina da tabbacin ba za ta taɓa bani kunya ba, musamman a wannan lokacin.
Me ka ɗauki zuciyar mace ne wai? Eh? Riga ko takalmi ko kuma turare da zaka je ka siyo a kasuwa a duk sanda kake so. Suhaib, to ina so in tabbatar ma ka sani cewar zuciyar mace rayuwarta ce. Ba a iya siya da lu'u-lu'u ko da Dinari. Don haka shawara ta gare ka, ka haƙura kawai tunda ba ta son ka. Yes, that is.
Wannan shine abin da san ba zan iya shi ba. Ina santa kuma zan ci gaba da santa har abada.
Salma.
Na'am Hajiya.
Shi wanda kike son waye shi?
Malaminmu ne Hajiya.
Malamin makaranta? Kin tabbatar kina son shi kuma za ki iya zama da shi?
Ko shakka babu zan iya rayuwa da shi ko da kuwa a dokar daji ne.
To na amince.
Hajiya, me kika ce?
Na ce na amince.
Kullum tunani na
Na amince matuƙar inda gaske yake. Ki ce ya zo zan ba shi aurenki.
Ni zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa.
Salma.
Farin ciki nishaɗi.
Ya ke da zaki farin ciki kuma na ga saɓanin haka a fuskanki?
Na tuna wani abu ne Hajiya.
Kamar me?
Hajiya, shi wanda nake so tamkar raina, tamkar rayuwata, tamkar komai na, amma baya so na. Zuciyarsa da kuma tunaninsa da dukkanin ma wani al'amuransa ba sa tare da ni Hajiya.
Wannan wani irin zancen banza ne. To bari ki ji in gaya miki, ki cire shi daga zuciyarki. Na baki nan da kwana ɗaya tak. Sha sha sha.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki?
To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske? Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Wai nawa naki ne tunda na ce da ke jigona.
Me kuma ya sake dawo da ke gidana? Me kika zo yi?
Ya Saidi, zuwa ne in rage maka hanya. Gashi saura ƙiris ma ka makara.
Ai kiris ɗin bata cika ba, balantana. Ban makara ba. Ina lissafi da lokacina.
Ya Saidi, ka yi kyau.
Ke? A tunanina na rufe wannan ƙofa tsakanina da ke. Tunda a tunaninki baya ba ni da mata. To tunda kika zo kika tabbatar da cewa ina da iyali, ina tare da matata, ina son ta, to ai ya kamata kuma a ce duk wata kalma ta ba ta kau daga kanki. Babu ruwanki da kyau na ko rashin sa.
Amma ai zan iya zame maka ta biyu. Dan Allah ka bani dama.
What? Ke da Allah dakata. Na yi wa matata alƙawari. Daga nan har ƙarshen rayuwa da ita zan ci gaba da rayuwa. Ba na iya ganin kowa in ban da matata, kuma kin gani ke shaida ce. Kar na ƙara jin irin waɗannan maganganun. Ba na buƙatar su. Da kina min a waje kuma sai ki sake biyo ni har gida? Ki zo ki riƙa gaya min irin haka? Ba na so. Ba na so.
Me ya zafi haka?
A ko da yaushe ne mata alƙawari ita kaɗai ce, babu na biyunta a tare da ni. In dai da gaske ne cewa da kike kina so na, to ya kamata ki taya ni kishi akan haka.
Zuciya fa sakarya ce, musamman akan abin da take so. Ba zan iya maka wannan alƙawarin ba, domin na san ba ni da wannan juriya.
To ya kamata ki koya, domin babu wanda yake zuwa duniya da sani. A nan muke koya har mu koyar da wasu. Ke ma ya kamata ki koya haka.
Ni kawai son ka kaɗai na sani, bayan haka ban san komai ba. Ko da me za ka kira ni, na shirya karɓar hakan. Matuƙar za ka so ni, ko da kuwa na rana ɗaya ne.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Ni zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa. Farin ciki, nishaɗi, mi gino birnin so mu dosa. Zan ba da ajiyar rayuwar da so ciki kawai ta kunsa. Bana ganin aibu ga wanda zuciya so ta ɗarsa. Tabbas zai wuce.
Ya sai har yanzu fa baka bani amsa ta ba.
Ke, ba zan iya ba. Wai ban gaya miki ba ne? Dan dole na biyo ki saboda kin bi ni ƙofar gidana, ba zan tsaya ina cece kuce da ke a ƙofar gida ba. Na zo makaranta, kina kallon abin da ya faru da ni. Na biyo ta baya sai nan ki ci gaba da bina. Ya haka? Kin ga abin da nake so da ke, ki bar wannan magana.
Ba zan iya ba.
Ki haƙuri.
To ai ni shine abin da na kasa.
Ki jure wa hakan. Wataƙila nan gaba za ki samu wanda ya fi ni.
Wanda idonsa yake a rufe, ta ya zai ga wani har ya yaba? Kai fa nake gani a kowane lokaci na rayuwata. Don Allah ka karɓi sakarci na, ka kuma yi haƙuri da wautata. Ka yafe wa zunubaina. Zuciyata ta mato a kanka, Habibi.
Ya isa. Assalamu alaikum.
Ya sayyadi.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Ni zama na ƙauna wanda cikinsa babu sai.
Kin ji haushin gani na ko?
Haka ne.
Za ki yi amfani da wuƙa ko bindiga ki kashe ni?
A'a, ai ban taɓa aikatawa ba, ba kuma zan fara a kanka ba.
Kai, ya haka?
Ango, ka sha ƙamshi. Kai!
Wani irin ƙanshi kuma? Me ya kawo magana angwanci, mutum ya shekara 5 da aure ka riƙa kiransa da suna ango?
Ga amaryar taka nan? Kai da amaryar ka ne fa. Kuma fa kun dace wallahi, ga ta kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Yarinya mai kyau irin wannan?
Da Allah Malam Isa, a duka barin abubuwan nan haka ba. Ya haka ne. Lada isa.
Kaga, mu fa abokanka ne. Duk wani abu za mu iya tattaunawa a tsakaninmu. Wai me yasa kake ɓoye mana ne ne? Why? Kake mana ɓoye-ɓoye irin wannan ne ne? Yarinya na son ka, menene aibunta dan Allah? Me laifin yarinyar nan ne? Malam, ka ba da kai bori ya hau da Allah. Yarinyar nan saboda kai duk ta bar wasu abubuwan. Wannan dan Allah bai ishe ka nasara ba, kai ba kai nasara a wannan ba.
A maganar fa wai ta bar abubuwa saboda ni ba gaskiya ba ne. Dan raɗin kanta ta bar abin da take yi. Da Allah ka cire wannan magana, ba haka ba ne gaskiya.
Malam Aiman kenan. Yarinyar nan fa tana mugun son ka, domin ni na kula a cikin idanuwanta da zuciyarta ba ƙaramin son ka take yi ba. Yarinyar nan tana yin ka 100%. Dan Allah ka ba da kai bori ya hau.
Yanzu kai yaushe ka samu dama sa ido har ka san waɗannan abubuwan, kai da ka zo karantar da yara? Wai ka karatun kake karantar da su, ɗaliban ka suna ganewa? Kar fa yara zo su faɗa jaraba fa, kana can kana kallon wasu abubuwa na daban. Dan Allah ka ringa ɗaga min kafa.
Kar ka manta fa ni malami ne na research. Eh, ina research akan duk wani abu da ka sani. Kai, idan kai murmushi zan iya gaya ma ko menene, balle ko murmushi irin na love.
Assalamu alaikum, bari in shiga ciki. Kai abin da yake gaban ka ne in shiga.
Wai me yasa mutane ba sa son gaskiya ne? Ga gaskiya gumu. Eh, amma mutane ba sa so a faɗa. Kana so kana kaiwa kasuwa, a mu fa gaskiya sai mun faɗe ta, saboda ina da lalura in ga gaskiya a ce ba zan faɗe ta ba, wallahi zan iya yin bindiga. Eh, sai na faɗi gaskiya, ka hau layi ɗoɗar kawai ayi magana.
Ashe har yanzu soyayyata tana tasiri a cikin taki zuciyar? Shi yasa nake jin zan iya samun ki. Ba na fargaba akan haka.
Ai in dai wannan shine takamarka, to ka sani ka faɗi a jarabawar soyayyata. Kuma ba za ka taɓa samun zuciyata ba.
Shi yasa na zo makarantar nan domin na tabbatar da abin da bincike na ya nuna min.
Me kenan?
Ko ma menene za ki gani.
Ka fita a harkata, na faɗa maka.
Ba zan fita ba, sai dai ki tsire ni.
Duk abin da za mu yi mi nazari mauna mu duba.
Ko laifi da muka yi wa Rabbana za mu tuba. Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba.
Assalamu alaikum, dan ba hanya wuce.
Ai gurin ka na zo.
Guri na kuma? Zan yi mamaki mutumin da ban sani ba kuma ya ce wai guri na ya zo.
Duk duniyar da haka ta taru ta zama abin da ta zama, don haka wannan ba abin mamaki ba ne.
To yanzu dai me kaka guri na?
Na zo ne mu tattauna da kai, don haka ina buƙatar lokaci da kuma nutsuwarka.
To amma kai ɗin waye?
Ka cika gajen haƙuri da yawa. A cikin tattaunawar da za mu yi, za ka fahimci ko ni wane ne.
Okay. Bismillah, mu je can. Ina jin ka.
Sunana Suhaib Salim, matashin attajiri mai ji da kansa. Ma'abocin son gayu da kuma son soyayya.
Malam, ya zaka dinga bani labarin abubuwan da ba su shafe ni ba?
Ya shafe ka, shi yasa ma nake faɗa ma.
Ban da alaƙa da shi.
Kana da alaƙa da shi, don haka ya kamata ka tsaya ka saurare ni.
Malam, ka taƙaita zancen ka saboda akwai abubuwa da yawa gabana.
Ni ma ba lokacin banza ne da ni ba. Don haka dole ne ka bani nutsuwarka ka ji abin da nake tafa da shi. Ina so ka fita daga sabgar Salma Kabir domin ita ɗin mallaki na ce. Idan na ce mallaki na, ina nufin matar da zan aura. Idan na ce matar da zan aura, ina nufin rayuwa ta gaba ɗaya.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na? Dai! Dai! Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na, ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani maganar Jabir?
Ashe kenan dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike yi.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, za ka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da ba da umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da za ka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a jikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Matar aboki.
Hadimin bawa mai biyayya ga umarnin mai gidansa. Halawa ba bai baka umarnin amsa kirana ba. Shi yasa kake amsa min duk da na kira ka da sunan da kowa ya fi sanin ka da shi.
Wannan bawan nawa kaskantacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake a wannan gidan har yanzu?
Ina so na sanya baƙin ciki da damuwa a cikin zuri'arsu ta Ta yadda ko sunana suka ji sai zuciyarsu ta ƙuntata.
Abin da ya same shi na murna, ni ina bakin ciki da shi.
Yanzu kamar kai a gidanka a ce ana auren yarka, yau an neme ta an rasa, ta gudu, menene haka? In ban da zumuncin Allah ma, ita kanta Husna zan yadda ka aure ta, ballantana Asma'u da ta gama gantalinta a gari.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji!